Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Jalal. A ɗakin Muhibba matan suka kwana, manya kuma suna ɗakin Inna, mazan kuma hotel Saifuddin da Mujahid suka kama musu suka kwana. Inda Allah ya taimaka ban farka ba sai da safe. Ina kuma farkawa aka sake maida ni domin Dr. Isa ya rubuta magunguna aka siya min. Kafin mu baro asibitin har da na bacci, suna ɗora min na koma barci kamar wata matacciya. Sai wajen ƙarfe 9 na safe suka hau suka shigo gidan da albishir ɗin cewa Malam Yunus ya ce a kai masa Muhibba ya ganta. Karyawa ma sama sama kowa ya yi, aka fara shirin tafiya. Sai a lokacin na Inna ta ce ba za ta je ba, ya Habibu ya tafi. Babu wanda ya matsa mata, aka ƙyale ta. A motar Saifuddin aka saka Muhibba da Ummi da Anti Habiba, sai kawu Saifuddin yana motar Mujahid shida da Sadiya da ya Habibu da Baba Sarajo. Abban Walid da suka lifa sun zo da safe, suna gidan ma har muka ɗauki hanya. Su iya ma suna ta shirin komawa Lere da mutanen Gaya. Mama Zuwaira dai za ta zauna da Inna har mu dawo, ita da Gwaggo Naja. Sauran kuma ba daɗewa su ma suka kama hanyar garuruwansu, da fatan Allah ya sa a dace. Maƙota sai shigowa suke yi suna yi wa Inna fatan Allah ya sa a dace da magani na alkhairi, da kuma fatan Allah ya warware lamarin ciki, har da Lami mahaifiyar Wasila da Wasilan kanta wadda ba ta da aiki sai kuka, tana faɗin, "Innar mu anti za ta warke ko? Allah sarki, sabo turken wawa." Allah ya riga da ya karɓi addu'ar su, sun tafi inda za a warware musu lamuran su, inda sirrin ɓoye zai bayyana, kaddaran Saifuddin zai fito fili, sannan Muhibba za ta fahimci komar da ta faɗa. Ina cikin wannan barcin na maganin asibiti muka isa Gumel. Da yake sunan babban malamin ba ɓoyayye ba ne, kafkarin na Gumel ko yaro ko babba duk wanda ka ambaci sunan Sheikh Yunus Abdulrahman Bazanga ya san shi. Shi yasa tambaya ɗaya suka yi, duk da daman kawu ya ce ya taɓa zuwa sau ɗaya ɗaurin auren yaran gidan, sai ga sa layin gidan Baba Malam. Tab, likafa ta ci gaba domin layin da ke da ƙasa a yanzu shimfiɗe yake da lafiyayyar kwalta. Sannan ga sola mai bada hasken rana tun daga farkon layin har ƙarshe, wanda ke taimakawa wajen ƙara hasken titi da ƙawata shi idan dare ya yi. Alhaji Sa'idu bai fita gidan gona ba a ranar, duk da ta kama Asabar ne, saboda zuwan Alhaji Sanusi da baƙi kamar yadda suka yi magana. Lokacin da motocin suka tsaya a ƙofar wani makeken gida wanda kaf unguwar shine daban, ya sha bamban da kowanne. Eh, lallai arziki ya ci uban na da. Sai ma kun ga yadda Malam Baba ya koma. Gaba ɗaya an sauya tsarinsa kamar ba shi ne muka sani shekaru 10 da suka gabata ba. Yanzu gaba ɗaya ya koma gidan bene na zamani mai kyau da tsari. Uwa uba masallacin nan ya koma kamar a ƙasar Madina, domin ko ina gilasai ne sai wanda ya gani. Ali Sa'idu Gusau shine ya fito tarbarsa a ƙofar gida. Duk da girma ya kama shi domin gemunsa da kansa duk furfura sun fara lulluɓewa, amma kuma kallo ɗaya za ka yi masa ka san likafa ta ci gaba, ya yi ƙiba ya ƙara fari da murjewa na alamun hutu da jin daɗi sun gama ratsa rayuwarsa gaba ɗaya. Gaba ɗaya suka sauko daga motar, ni kuma ina ciki suka bar ni saboda ina halin barci, amma su kansu yaba tsarin wannan gida suke yi. Mujahid da ya Habibu masallacin kawai suke kallo, sun zama ƙauyawa. Sai da ya Mujahid ya yi magana cikin mamaki da al'ajabi ya ce, "Kai, kun ga wani masallaci kamar a Saudiya?" Ummi da Anti Habiba da Adda Sadiya su ma kallon suke yi suna ƙara yarda da maganar Mujahid. Saifuddin da baya cikin nutsuwarsa bai tsaya karewa ko ina kallo ba, zuciyarsa da tunaninsa suna wajen Muhibba. Fatansa kawai Allah ya sa a dace matarsa ta samu lafiya. Kawu ne suka tarbi juna da Alhaji Sa'idu cikin girmamawa da mutunta juna na abokan da suka daɗe suna kasuwanci shekaru sama da 30. Kawu gidajen ya bi da kallo cikin mamaki ya ce, "Ali Sa'idu, ni fa na ruɗe, sai na ga kamar gidajen nan sun sauya min da unguwar ma gaba ɗaya. Ba haka na san shi ba sanda na taɓa zuwa ɗaurin auren nan." Ali Sa'idu na dariya ya ce, "Eh kuwa, gaskiya an samu sauye-sauye da dama. Wancan lokacin babu kwalta a saman layin nan, sannan gidajen ba gidan sama ba ne. Gaskiya waje ya yi kyau, Allah ya sa albarka." Ali Sa'id ya ce, "Amin, amma cewa za ka yi Allah ya yi wa yaran mu albarka, duka aikinsu ne ba namu ba." Kawu ya ta sa albarka, su Ummi na gefe har nan Alhaji Sa'idu ya ƙara su aka gaggaisa, sannan ya yi musu jagora zuwa cikin gida. Har sun shiga harabar gidan ya kalli kawu bayan ya dakatar da tafiyarsa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Sunusi, ina ita mara lafiyar kuma?" Kawu ya ce, "Tana mota barci take yi." Juyowa ya yana kallon su Ummi kafin ya ce, "Haba, ta yaya za ku bar mutum mara lafiya ita kaɗai a mota?
Maza dan Allah a ɗauko ta a shigo da ita cikin gida. Kafin ma ya rufe baki, Saifuddin ya juya da sauri, ya je ya buɗe mota ya ɗauko ni cak ya sabo na saman kafaɗarsa. Sai ganinsa kawai suka ɗauke da ni. Ali Sa'idu ya kalle shi kafin ya yi magana, kawu ya riga shi da faɗin, shine mijin nata, Saifuddin kenan, yaron ƙanwata ne, ga ta nan Zaliha. Ya faɗa yana nuna Ummi. Ali Sa'idu ya jinjina kai yana faɗin, masha Allah, mu shiga daga ciki. Yana gaba suna bin sa a baya har zuwa ƙofar falon da zai sada su da falon gidan gaba ɗaya. Gidan ya sauya cikin tsari na zamani. Suna shiga ya fara kwala kiran mai suna Hadiza. Da sauri wata mata ta fara sakowa daga saman step cikin takun nutsuwa. Lokaci ɗaya tana faɗin, mai gida gani nan. Ganinsa da baƙi yasa ta ƙaraso da sauri, bakinta har kunne tana yi musu maraba. Saifuddin ya kalla yana faɗin, sauke ta a saman kujera, kada ka gaji da tsayuwa. Ya faɗa yana nuna mai ɗaya daga cikin royal chest ɗin da ke falon. Nan take Saifuddin ya sauke ni bayan ya gyara min kwanciyata. Anta Hadiza daman da mayafinta ta fito sai washe baki take yi, haƙorin Makka na ƙyalli a bakinta. Ba domin a ce ta je Makka ta saka ba, kawai saboda sha'awa ne. Allah na tuba, ai bata san sau nawa ta je aikin umara da hajji ba. Sai faman yi wasu Ummi maraba take yi cikin sakewa. Ali Sa'idu ya kalle ta yana faɗin, bakin da na yi miki magana za su zo ganin baba malam ne. Ga mara lafiyar nan, ki kula da ita da matan nan, mazan kuma bari na kai su sashe na su huta, sai a kawo abin karyawa kafin su gama baba malam ya fito, sai mu karasa da su ko? Cikin ladabi ta amsa masa. Yayi gaba wajen wata ƙofa bayan ya ce su kawo su bi bayansa, nan suka bar su Ummi. Kwala ma wata yarinya kira ta yi, sai gashi ta amsa ta fito cikin ladabi. Ta duka tana gaida su Ummi kafin ta juya tana faɗin, gani mama. Cikin ladabi ta ce, kin ji sauƙin ciwon cikin? Hauwa'u da ya take wajen Alhaji Sa'idu, diyar ƙanwarsa ce da suka haɗa iyaye, ya ɗauko ta daga Gusau. Saboda gidan duk babu yara, Jawad na Ibadan can yake jami'arsa. Cikin ladabi ta ce, eh, ina shan maganin nan da kika bani, na ji sauƙi sosai. Jinjina kai ta yi kafin ta ce, da kyau, mu je ki taimaka min mu haɗa wa baƙi abin karyawa. Akwai wasu a falon a baɗinku. Da to ta amsa kafin ta tashi ta yi gaba, ita ma ce musu ta yi bar ta zo, ta bi bayanta. Ummi dai ta yi tagumi, Anti Habiba da Anti Sadiya ne ke magana ƙasa-ƙasa, suna ƙarewa falon kallo, suna ƙara yaba kyawu da tsari na komai da ke cikin falon. Muhibba kuma na kwance har lokacin bata farka ba. Babu daɗewa sai ga yarinyar ta shigo da farantin kayan karyawa, kafin ka ce mai an cika gabansa da dukkan abin buƙata. Na sakawo kuma Anti Hadiza ta shigar musu da shi da kanta kafin ta dawo wajen su Ummi tana faɗin, ku sako ga abin karyawa, don Allah ku saki jikinku, nan gida ne fa. Ummi ce ta yi yaƙe tana faɗin, haka ne kam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Anti Hadiza ta amsa da amin, tana kallon Muhibba da ke kwance tana barci cikin tausayinta ta ce, Allah sarki, ita ce mara lafiyan ko? Ummi ta gyaɗa mata kai. A gabanta ta duka tana faɗin, ai daga ganin barcin ma na wahala take yin sa. Allah ya baki lafiya, ga ta yarinya ce matashiya. Ummi ta ce, wallahi ai barcin ma da taimakon ƙwayoyin asibiti ne take yin su, ba domin haka ba da yanzu babu zaman lafiya, sai ihu da fusge-fusge. Anti Hadiza ta yi wani sukuku cikin wani irin yanayi kafin ta ce, wayyo Allah, Allah ya taƙaita wahala. Su Ummi suka amsa da amin kafin ta bar su suka sako nan ƙasan kafet suka fara karyawa sama-sama. Babu mai magana domin yunwa ta zama dole ne da babu mai kallon wani abu. Da suka gama Hawwa ta zo ta kwashe komai ta kai kicin, Ummi na faman yi mata sannu. Anti Hadiza da ta hau sama ta sake sakkowa suka fara hira da Ummi sama-sama duk akan laluran Muhibba har suka hau suka fito. Ganin haka yasa su Ummi suka miƙe. Alhaji Sa'idu yana kallon matarsa ya ce, ina fata sun gama kalacin ko? Anti Hadiza ta ce, eh, sun gama mai gida. Cikin gamsuwa ya ce, to sai mu karasa gidan baba malam ɗin. Jin haka yasa Saifuddin ya karasa ya ɗaga Muhibba cak ya ɗora ta a saman wuyansa. Daidai lokacin da Anti Hadiza ta ce, Abban Amina, in taho mu je? Yana ƙoƙarin fita daga falon ya ce, eh, zaki iya zuwa. Gaba ɗayansu suka rankaya suka fita daga cikin gidan sai gidan baba malam, wanda kowa ya san yana jikin gidan Alhaji Sa'idin ne. Sashen baba malam an ƙara ƙawata shi sosai, ya koma babban ɓangare. Dama sun yi magana ba daɗewa, shine ya ce baƙin su ƙaraso. Duk da dama tun jiyan ya shigar mai da maganar zuwan nasu. Kallonsa ya yi lokaci ɗaya yana faɗin, banda abin Sa'idu, ni ina ba da maganin aljanu ne? A lokacin Aba kai ya sosa yana faɗin, baba malam, a dai duba ko da ‘yar shawara ce kila za a samu mafita. Bai yi masa gaddama ba domin Sa'idu yana da wannan girman a wajensa, ko kashi ya kawo masa ba zai ki karɓa ba. Ballantana mutane masu kima da daraja. Lokacin da suka shiga falon baba malam sai da suka raina kansu, suka kuma fahimci wancan gidan ba su ga komai ba, domin falo ne kamar aljannar duniya saboda kyau da tsaruwa.
Katon falo ne mai ɗauke da set ɗin kujeru har guda biyu mabambantan kaloli. Kowa nutsuwa da salama ya kama shi sanda suka zazzauna a gaban wannan farin dattijon mai kamala da zati, wanda farin gemu gaba ɗaya ya rufe gemunsa da sajensa haɗi da gashin kansa. Zaune yake a saman kujera mai zaman mutum biyu. Yana sanye da alkyabba da rawaninsa da wata sanda a hannunsa, domin tsufa da ciwon ƙafa yasa baya tafiya sai da taimakon sanda. Gefensa Hajiya Babba ce cikin shigar kamala da daraja. Ita kamar shekaru ba su ja ba, sai dai ta yi rama saboda hawan jinin da ya sako ta gaba kamar ba za ta yi rai ba. Kallon su kaɗai ya isa ya sanya maka wani nutsuwa, uwa uba ga kamala da hasken addini da ya sanya musu wani kwarjini. Gaba ɗaya kowa cikin ladabi ya kankantar da kansa, ya gaida Baba Malam da Hajiya Babba. Suka amsa cikin fara'a da sakewa irin nasu. Ali Sa'idu kusa da kafafun Baba Malam ya zauna, ya tankwashe kafa. Baba Malam ya kalle shi kafin ya dago yana gyara gilashin da ke ƙarfafa masa wajen ganin sa yana faɗin, sai na ji kamar muryar ɗiyata ko Sa'idu. Hajiya Babba da ke gefe ta ce, ga ta nan kusa da ni malam. Sai lokacin ne ya juya yana kallon ta cikin ‘yar dariya ya ce, ahab, ni fa na ce na ji muryarta ta shige cikin baƙi ban shaida ta ba. Baƙi sannunku da zuwa, suka amsa da yawa. Kawu ya ƙarasa zai gaida Baba Malam sai ya ƙi amsa gaisuwarsa ya miƙa masa hannu yana faɗin, kyakkyawar gaisuwa ita ce mu yi musabaha da juna. Kai tsaye suka yi musabaha, Baba Siraja ma ya ƙaraso shi ma suka gaisa, sai Mujahid da yayi Habibu, Saifuddin kan jikin Ummi ya sauke Muhibba ya ƙarasa suka gaisa da Baba Malam, ya sarƙe hannunsa yana kallonsa cikin wani irin yanayi, haka kurum ya ji shi kamar Umaru. Haka suke a cikin idanuwansa, zaka ga wani dakewa da haiba ta jaruman maza. Cikin dattakonsa ya ce, ya sunanka? Saifuddin ya ce, Saifuddin. Jinjina kai Baba Malam ya yi kafin ya ce, Allah ya yi maka albarka. Saifuddin ya amsa da amin. Mujahid na gefe ya ce, Allah gafarta malam, banda mu shi kaɗai. Sai aka yi dariya gaba ɗaya. Kawu ne ya ce, ka san tare suka taso malam. Baba Malam ya yi ‘yar dariyarsa da manya kafin ya ce, to na yi kuskure, dukkaninku Allah ya albarkaci rayuwarku. Gaba ɗaya suka amsa da amin amin. Har sun ji salama da sakewa da fatan ƙila Muhibba za ta samu lafiya ta hannun wannan dattijon arzikin. Ali Sa'idu ya kalli kafafun malam yana faɗin, Baba Malam, ya kafafun suka ɗan tasa yau? Baba Malam ya ce, to Sa'idu, ba na fama ta ba, duk da ma tafiyar jirgi ce ba ta mota ba, ai da ta fi haka tasawa. Amma an gode wa Allah, Hajiya ta shafa min maganin nan da Umar ya taho min da shi daga Madina, kuma na ji daɗinsa sosai. Ali Sa'id ya ce, gaskiya kam, shi yasa na so ka haƙura da zuwan nan baba, amma ka ƙi jin maganar mu ni da Hajiya. Baba Malam ya ce, to ba gashi mun je mun dawo ba? Ba wai na ƙi jin maganar ku ba ne, nan duniya ai ku ne kaɗai ke saka ni abin da ban yi niyya ba. Kawai dai na yi wa magaji na alƙawarin zan raka shi wajen gasar fidda gwani ne. Ba gashi kuma mun je ya ji daɗi ba, kuma mun dawo da nasara? Hajiya Babba ta ce, haka ne. Da yake ma magajin malam ɗin ɗan gaban goshinka ne ba? Baba Malam na ‘yar dariya ya ce, a'a wallahi, dukkaninsu ‘yan gaban goshina ne, daga mai sunan Sa'idu har takwarana, duka ina ji da su. ‘Ya'yan da uwata da Umar suka fara haifa min ne, kin ga kuwa kowa a bayansu yake. Alhaji Sa'idu ya ce, ka manta da amaryarka mai sunan Hajiya? Baba Malam ya ce, ai ita amarya ce ba na biyunta. Hajiya ta ce, a hakan yarinya mai tsiwa da rashin kunya. Malam yana murmushi ya ce, haka kuma ta ture gwamnatin ki Hajiya, sai haƙuri. Wannan karan har su Ummi sai da suka yi dariya. Saifuddin na gefe abin ya fara bashi haushi, sun zo da matsalar su amma sai ya ga kuma an shiga wata hira ta daban. Hajiya ta ce, ai bata isa ta iya ture gwamnati na ba. Ai ni kujera ce dole a zauna da ni, an buga da ni an bar ni. Baba Sa'idu na dariya ya ce, ƙwarai Hajiya ina bayanki. Baba Malam cewa yayi, ai daman ina zaka kware wa uwarka baya, sai ni tunda ka fifita Hajiya a kaina. Babu komai, amaryata ta kusa zuwa, mamana ta faɗa min jiya da muka yi magana. Suna nan suna shiri dukkaninsu da yaran tunda sun samu hutun makaranta, nan za su zo su yi azumi sai bayan sallah za su koma. Hajiya da Alhaji Sa'idu suka amsa da Allah ya kawo su lafiya. Lokaci ɗaya Hajiya na faɗin, ni ma mun yi magana da Sakinar ta faɗa min suna tafe. Nusra ma tana kira jiya ta bani yayar nata na yi mata murna sai da ta yi min magana na ji su ɗan malam za su zo wai anan za su yi azumi. Na ce mata ai mun yi magana da Sakina, su ɗan malam ɗin ne dai ba mu yi magana da su ba ƙila sai daga baya. Baba Malam ya ce, ni dai mamana ta kira ni ta faɗa min. Hajiya ta ce, ni ma ai ɗiyata ce za ta kira ni na sani. Anti Hadiza na gefe ta ce, wannan azumin muna da manyan baƙi kenan Hajiya. Kafin Hajiya ta samu bakin magana, kukana da ihun da na farka da shi ya cika falon wanda ya sa kowa ya maida hankalinsa kaina. Tashi ne daga jikin Ummi ina ƙoƙarin fuske jikina ina kuka wanda da shi na farka cikin yanayin da na saba farkawa.
Saifuddin duk da yana son zuwa ya riƙe ni, amma yana tsoron na ƙara rikicewa. Ƙoƙarin ƙwace kaina nake yi da ƙarfin tsiya, ina faɗin, "Ku sake ni, za su kashe ni, za su kashe ni." Ummi ta ce maganin ya sake ta, ko a ƙara bata wani ne? Anta Habiba ta ce ga sha jakata, bari a sake bata ta koma barcin. Kiciniya nake yi da Ummi da Adda Sadiya sun danne ni. Anta Habiba ta ɗauki maganin a cikin jakarta lokaci ɗaya, tana kallon su Hajiya ta ce, "Dan Allah muna son ruwa." Daga Hajiya har Baba Malam sun kasa motsi, Anti Hadiza ce ta ruga ƙaramin firjin da ke falon. Ta ɗauko ruwan gora guda ɗaya ta kawo. Anti Habiba ta ɓallo maganin za su ɗora min kenan, kamar daga sama suka ji muryar Hajiya tana faɗin, "Ku ƙyale ta, kada ku bata maganin nan." Gaba ɗaya suka ɗago suna kallon ta. Ummi ce ta ce cikin wani irin yanayi, "Hajiya, idan ba a bata ba to babu zaman lafiya fa." Hajiya ta ce, "To me amfanin maganin nan da za ku bata?" Ummi ta ce, "Na barci ne, a asibiti suka rubuta mana." Hajiya ta ƙaraso gaban su Ummi tana faɗin, "A'a, kar ku bata dan Allah, kuna ƙara rikita mata tunaninta ne da wannan maganin. Ba ku san maganin barci na da illa ga lafiyar ɗan adam ba?" Sai aka rasa wanda zai yi wa Hajiya gaddama. Saifuddin ya kalle ta, a ransa yana ayyana matar nan jajirtacciya ce. Cikin bada umarni ta ce, "Ku sake ta." Adda Sadiya ta ce, "Hajiya, muna sakinta za ta ce za ta fita ne fa." Hajiya ta ce, "Ku sake ta, da yardar Allah babu inda za ta je." Jikinsa a sanyaye suka sake ni. Kuma idona da duka zuciyata na kan Hajiya, ita nake kallo. Idan ina kallonta sai na koma na kalli Baba Malam, shi ma ni yake kallo yana nazari na. Sai na koma ina bin mutanen falon da kallo. Ina wannan kalle-kallen ne na ci karo da Saifuddin, sannan ne haukana ya fara tashi da wani irin ihu na miƙe, har sun razana sun zata fita zan yi, sai suka ga na nufi Hajiya, ita kuma ta tarbe ni. Har doguwar rigar a bayan da Anta Habiba ta saka min da safe kafin mu taho na neman harɗe na in faɗi. Sai Hajiya ta tallafe ni na faɗo jikinta. Ƙanƙame ta nai ina faɗin, "Ki ɓoye ni don Allah, zai kashe ni, wayyo Allah zai kashe ni, ya ce kashe ni zai yi." Na faɗa jikina na kyarma ina kuka kamar raina zai fita, zuciyata na bugawa da sauri da sauri. Rungumo na Hajiya ta yi tana buga bayana cikin sigar lallashi ta ce, "Kwantar da hankalinki kin ji, gani nan, babu wanda ya isa ya kashe ku in dai ina raye." Ban san dalili ba, kamar muryar tana da wani salama. Sai na nutsu, amma fa ban cika ta ba, ina riƙe da ita gamgam ina ƙara faɗin, "To, to." Cikin fitar hayyaci ga wanda ya ga wani abu mai cutarwa, Saifuddin na inda yake zaune kansa na ƙasa. Bai tashi ba, Hajiya ta ja ni gaban Baba Malam za ta zaunar da ni, na ce ban san wannan zancen ba, sai dai mu zauna tare. Ina riƙe da ita sai leƙo mutane nake yi ta jikinta. In na hangi Saifuddin mugun tsoronsa nake ji, domin ina ganin sa a matsayin wanda ke son kashe ni. Baba Malam ya sauke numfashi kafin ya kalli Baba Sa'idu yana faɗin, "Wannan ce mara lafiyar da ka faɗa min?" Cikin ladabi ya gyaɗa kai lokaci ɗaya yana faɗin, "Ita ce Baba. Ga Alhaji Sunusi, kana jin sunansa a bakina, ba ku dai taɓa haɗuwa ba ne. Mun daɗe muna tare, yana daga cikin customers ɗinmu na dabbobi." Baba Malam ya jinjina kai yana faɗin, "Masha Allah, ai duk ka mun bayani. Tana da miji ne?" Da sauri kawu ya ce, "Eh malam, tana da miji, shekara ɗaya da wani abu da auren su kenan." Baba Malam na kallon Saifuddin ya ce, "Wancan ne mijin nata?" Kawu ya ce, "Ƙwarai shi ne mijin nata." Baba Malam ya ce, "Me yasa yake zaune daga can baya? Ya matso kusa nan gaba na mana." Wannan karan Mujahid ne ya ce, "Ai akwai matsala ne. Tana jin tsoronsa, wannan gudun ma nashi ne, idan ya matso akwai damuwa." Baba Malam ya ce, "Na fahimci haka, wani taimako kuke nema? Sannan daman tana da wannan laluran ne ko daga baya ne ta same ta?" Anta Habiba ita ce ta yi wa Baba Malam jawabin yadda abin ya fara. Har da labarin Saifuddin ɗin Muhibba, Baba Malam ya jinjina kai kafin ya ce, "Mu iyaye muna da sakaci. Muna barin yaran mu sakaka babu kulawa, duk da wani abun kaddara ne, amma har da namu sakacin. Kun ga irin matsalan yarinyar nan ana samun ta da dama, daga nan aljanu suke dafe mutum har sai sun raba shi da numfashinsa." Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ci gaba da faɗin, "Da tuntuni da kuka fahimci tana wasa a kangon da ba mutane da kun hana ta. Duk da bana duba, na tabbata shi ma hakan ya zame mata matsala. Ni bana bada maganin aljanu, shi Sa'idu ya sani. Ina da ɗiyata har ta koma ga Allah matsalan jinni ta yi fama da shi. Na karɓo mata taimako, duk inda na san ana zuwa kuma a karɓo, na karɓo mata, amma ba a dace ba. Har sai ta koma ga Allah da wannan lalurar." Cikin jimami aka ce, "Allah ya ji kanta." Ba malam ya amsa da amin kafin ya ɗora da faɗin, "Ba mu da ƙarfin da Allah ya bawa aljanu. Suna iya shiga har cikin jininmu ba mu sani ba, saboda haka za su aikata komai, ba abin mamaki ba ne. A fahimta ta dai auren yaran nan ne ba sa so, shine suke so su raba shi ta ƙarfin tsiya." Kowa sai jinjina kai yake alamun gamsuwa. Baba Malam ya kalle ni ina ƙifta ido cikin dattakonsa ya ce, "Ya sunan ki ɗiyata?" Kallonsa nake yi ina gyaɗa kaina, Hajiya ta ce, "Sunanki yake tambaya."
Ni ma sai na maida mata ina faɗin sunanki yake tambaya. Ummi ta ce Muhibba sunanta. Bawa Malam ya ce yawan firgita ta da aka riƙa yi shi ya fara taɓa ƙwaƙwalwarta. Sannan magungunan da aka riƙa bata da allurai da jininta baya karɓa sun ƙara taimakawa wajen ƙara rikita ta. Amma tana da hankalinta, bata haukace ba kamar yadda kuke zato. Kawu ne ya gyaɗa kai kafin ya ce, a hakan malam kana ganin da sauran hankalinta? Bawa Malam ya ce ƙwarai da gaske. Ai ba haukan aljanu take ba. In ta haukace da gaske babu wanda ya isa ya tsaida ta, sai dai za a fara maganin firgicinta, sannan sai a duba me ke damunta ta fannin lalura. A lokacin ne za ta iya karɓar duka maganin da za a yi mata. Wannan karin ya Habibu ne ya yi magana da faɗin, Malam to yanzu da me za ka iya taimaka mana? Baba Malam ya yi shiru kafin ya ce, ai na faɗa muku da farko ba na ba da maganin aljanu face ayoyin Allah da azkarin safe da maraice. Ina dai sanar da mutanen hanyoyin tsari da su, sannan da yanda za mu kare kanmu daga kaidinsu. In kuma kana so to sai in sanar da ku, ba ma ita kaɗai ba, dukkaninmu za mu taru mu gyara. Kuma mu riƙe Allah da manzansa, sai ku ga Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Da sauri kawu ya ce muna so, muna so ƙwarai da gaske, Allah gafarta malam. Ba malam ya zama ya fara jan hankalinsu wajen ibada da sallah akan lokaci, da riƙon gaskiya da amana, da ya kana da addini da tauhidi. Sannan ya gangara wajen faɗin mu kasance komai namu idan za mu yi mu fara da ambaton Allah, tashinmu da zamanmu, tafiyarmu da zancenmu duka mu ambaci Allah. Haka zalika kwanciyarmu da tashinmu da mu'amalarmu da zamantakewarmu duka mu kasance muna yawan ambaton Ubangiji. Annabin rahama ya zo mana da komai yanda za mu gyara addininmu da yanda za mu nemi tsari da dukkanin sharrin ababen masu sharri. Mu lazamci karatun Alƙur'ani ko da wani lokaci, azkarin safiya da maraice kada ya bar bakinmu, mu kasance muna kwanciya da alwala tare da yin addu'o'in kwanciya da tashi daga barci, hailala da salatin Annabi da istighfari da yawan ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil tare da yawan sadaka. Mu tsare kanmu daga shirka da kuma aikata dukkan babban zunubi, to da ikon Allah in dai mun tsare waɗannan ƙaryar sharrin mutum ko aljani, Allah zai tsare ka da kai da zuri'arka baki ɗaya. Sai falon ya ɗauki kabbara, kawu ya ce masha Allah, muna godiya, Allah gafarta malam, Allah ya ji kan mahaifa. Baba malam da Sahajiya suka amsa da amin. Saifuddin ya yi shiru ya ƙaru matuƙa domin sai ya ƙara jin tsoron haɗuwarsa da Allah. A baya da ya dinga wasa da sallah da ibadunsa. Baba malam ya kalli Muhibba lokaci ɗaya yana faɗin za ta warke da yardar Ubangiji. Gaba ɗaya aka amsa da Allah ya sa. Hajiya babba ta ce malam ni ko mai zai hana su kai ta bazanga? Da sauri baba malam ya kalle ta kafin ya ce kina nufin wajen Sirajo? Hajiya ta ɗaga masa kai tana faɗin na ga irin abin da yake yi ne kuma yana da laƙanin sanin aljanu sosai. Baba malam ya yi shiru bai yi magana ba. Hajiya ta kalli Baba Sa'idu ta yi masa magana da ido sai ya gyara zama yana faɗin Baba a duba maganar Hajiya, buƙatar hakan ce ta taso saboda yarinyar nan tana shan wahala. Baba Malam ya ce, ba fa na ƙi maganar ku ba ne, ni ma ya shigo raina, sai dai kun san ni da kaina na yi wa Siraja faɗan ya daina wannan abun ko? Kuma ya yi min alƙawarin ya bari har na bashi jari ya koma noma a can Bazanga, sai kawai ya ga na aiko mai da saƙon mutane akan abin da na ce ya daina. Da sauri Hajiya ta ce, daga wannan malam ai ba mu da tabbaci, muna dai sa ran za a dace ne. Kamar ba zai ce komai ba sai ya ce shikenan zan kira shi na yi masa magana, amma su yi haƙuri su kwana a nan. Gobe ko ke sai ki raka su can bazangan inda Sirajan yake, Allah ya sa a dace. Gaba ɗaya suka amsa da amin, suka hau suna ta godiya. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.